Allahu Akbar. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin wani sabon rahotanni da suka sake bullo kai, musamman ma dai a dabaruwar iyalan marigayi shahararren malamin addinin musulunci, wato marigayi Sheikh Adam Albani Zaria, da kuma ɗaliban makarantar Darul Hadith akan cece kuce da ya kunno kai. Sai dai kuje da malamai da dama suka ci gaba da ba da shawarwari da kuma yadda za su bi domin ganin an haɗa kan kawunan iyalan da kuma ɗaliban, wanda dai za dai ku fara jin wasu sabon bayanai da suka sake fitowa, kamar yadda za mu sako muku cikakken wannan bidiyon wannan malami da ji irin wasu bayanai da ya yi. Haka kuma zalika da Sheikh Pantami ya ba da wa Aisha kuɗi sama da naira miliyan 3 domin ta cika ta biya sauran bashikan da ake binta bayan kuɗi da al'umma suka haɗa mata. Haka zalika dai shi ma Sheikh Bello Yabo ya tura kuɗi kimanin naira 500,000 daidai a kawo ƙarshen wannan abubuwa. Sannan haka zalika dai da kuma wasu takaitattun rahotanni tare kuma da irin ci gaban da aka samu tun bayan da malam ya bar gidan duniya. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun rahotannin da kuma 'yan takaitattun bidiyoyi, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Malam Albani ya bar wannan makaranta, kuma makarantar lokacin da ya rasu duka duka yana ganin bata kai 1/3 take ba yanzu. Domin duka makarantar gabaki ɗaya, abubuwan da ke makarantar duka sassan shi gabaki ɗaya ba su wuce azuzuwa guda 17 zuwa 18 ba, da ofisoshi guda biyu, ofishin darekta shi Malam Albani da kuma ofishin principal. A hankali a hankali Allah ya taimake mu muka bunƙasa wannan makaranta. Yanzu muna da azuzuwa wurin guda 80 a makarantar, wanda yake kusan 30 ko 29 a cikin mun mai da su sun zama hostel kwanan yara. Yanzu azuzuwan da ake karatu a ciki guda 51 ne. Har wa yau faɗaɗa makarantar, akwai babban fili wanda ke jikin faban da yara suke wasa, ake ƙwallo, ake sallah. Shi ma bayan rasuwan shi ne muka sayi wannan fili. Sannan kuma inda muka gina masallacin Juma'a, shi ma da ginin da muka yi duk wannan bayan rasuwan shi ne. So wannan makaranta ita ce Malam Albani ya waƙafi, kuma ya rubuta takarda da rubutun hannunsa kusan kwanaki 20 a 40 da wani abu kafin ya rasu, ko kuma a kusan watanni 3 kafin ya rasu, don ya rubuta wannan takarda a cikin watan Satumba ya rubuta, a kashe shi watan Fabrairu. Wannan makaranta, mai makarantar nan kima na kuɗi lokacin da ya rasu, to makarantar nan zai kai kusan kuɗi naira miliyan 100 zuwa miliyan 120, kiyasan da aka yi kenan na kima makarantar. Sannan bayan nan Malam Albani ya rasu ya bar gidaje guda biyu. Wannan gidaje guda biyu nan ba su a cikin wakafin da ya yi. Sannan ya bar motoci guda huɗu. Akwai Toyota Camry wanda ɗan shi Abdulrahman ya gada yake hawanta yanzu ma. Akwai Honda CRV wanda mahaifin malam yana daga cikin abin da mahaifin malam ya gada. Akwai bus kiran Hyundai mai cin kusan mutum 18. Sannan kuma akwai wata Camry kuma har wa yau wanda yake ta daɗe tsohuwa haka, wanda yake ɗiban abinci da ita. Sannan kuma akwai fili da aka ba malam aka ba ma layout. Wani suna daga cikin abubuwan da Malam Albani bar ma iyalansa. Kuma wa'innan kaya da wasu kayayyaki nashi, kayan sa da sauransu, da abubuwan amfanin gida duka wanda ke duka suna cikin kayan da aka raba gado. Wanda ke wa'innan kaya idan an yi kimanin kuɗinsu, kiyasin kuɗinsu aka kafin a raba, sun kai kusan naira miliyan 30. Kuma duka wannan gabaki ɗaya an raba ma iyalan shi ne gabaki ɗaya. Don haka maganan cewa Malam Albani ya yi waƙafin duka dukiyar shi gabaki ɗaya ba ma iyalan shi kuma ba, wannan magana ba gaskiya ba ne tsakani da Allah. Sannan har wa yau Malam Albani da ya rasu, bayan wani abubuwan da ya bari, ya akwai bashi a wuyan makaranta kusan naira miliyan 60. Malam ya rasu da wannan bashin. Wannan littafin da ke gabana kake zan haska muku shi. Malam ya buɗe wannan littafi ranar 13 ga watan 12 shekara 2013, kwana 49 kenan kafin a kashe shi. Gashi za ku duba ku gani sunan da ke kan littafin. Yana malam ya rubuta da rubutun hannun shi, kuma ya sa bashi da siyayya. To littafi ne da malam ya documentin basussukan da ake bin makaranta da rubutun hannun shi. Wannan basussukan da ya ce ana bin makaranta ba da kafin da rubutun hannun malam ne.
Sannan kuma akwai wasu da suka zo daga baya suka claim suna bin malam bashi wanda yake bashi a cikin wannan littafin, kuma Allah ya taimake mu gabaki ɗaya mun biya wa'annan ba su suka gabaki ɗaya. Ga su nan za ku ga inda malam ya rubutu, ga su nan rubutun hannun shi ne ga duk wanda ya san rubutun hannun malam, ga su nan dai haka.
Wannan dai su ne kaɗan kenan daga cikin furuci da wannan malami ya yi akan game da wakafin da Albani Zaria ya bari da kuma abubuwa da dama da suka wakana. Tabbas dai wannan dambaruwa wasu dai sun bayyana kan cewa tabbas ba su ji daɗi ba, inda wasu da dama suke ganin laifin Aisha da kuma wafiyar tasu, inda kuma wasu suke ganin cewa tabbas a yi laifin daga masu kula da Darul Hadith ne. Amma dai shahararren malamin addinin Musulunci wato Sheikh Pantami ya garzaya har zuwa gidan, inda dai ya je ya samu matan marigayi malam, aka zauna a gidanta aka tattauna, aka kira ɓangarorin guda biyu, wato da iyalan malam da kuma iyalan Darul Hadith, inda aka tattauna aka samu sulhu, tare kuma da malam ya ba da shawara kan cewa a kashe wannan magana, kar ya ƙara jin wannan cece kuce, da kuma ba su tallafin maƙudan kuɗaɗe da kuma taimakawa ita Aisha, aka cika mata kuɗin da aka damfare ta domin ta yi ta biya al'umman da take bi bashi. Kuma alhamdulillah a yanzu haka halin da ake ciki dai babu wanda yake bin Aisha bashin ko sisi. Ga dai kaɗan daga irin nasarori da cibiyar Darul Hadith Salafiya da ke Zaria ta bayyana nasarorin da ta samu a cikin shekaru 11 da suka gabata bayan rasuwar Sheikh Muhammad Auwal Albani Zaria. Shugabannin makarantar sun bayyana cewa an cimma waɗannan nasarori ne ta hanyar haɗin kai da sadaukar da kai daga dukkan sassan cibiyar. Sanarwar ta fito ne daga daraktan cibiyar, kamar yadda muka sako muku bidiyon kun dai da daraktan cibiyar da Kabir Abubakar Amin Askar tare da tsohon daraktan cibiyar Farfesa Abdulraif Abdulgani a wani sako da suka wallafa a shafinsu na Facebook. Bayan rasuwar marigayi Sheikh Muhammad Auwal Albani, Darul Hadith Salafiya ta ci gaba da tafiya bisa turbar da ya kafa ta. Cibiyar ta samu damar biyan bashin kuɗi kimanin naira miliyan 60 da marigayi Sheikh Adam Albani ya bari, wanda yawanci shi ya rubuta da hannunsa. Haka zalika an ƙara yawan ɗaliban makarantar daga ƙasa da 500 zuwa 1,500, yayin da adadin ma'aikata ya ƙaru daga ƙasa da 100 zuwa 300. Akwai kuma ƙarin ɗakunan karatu daga 15 zuwa 50, ofis daga 2 zuwa 15, da kuma ƙarin ɗakin gwaje-gwaje daga 1 zuwa 5. Daga cikin sabbin abubuwan da aka samar a cikin shekarun akwai kafa wurin kula da lafiya da kuma aza tubalin ginin asibitin Albani. Haka zalika an gina masallacin Juma'a mai iya ɗaukar mutane 1,000 a lokaci guda, tare da kafa tashar Albani TV don yaɗa ilimi da wa'azi. Makarantar ta kuma samu ƙarin filaye biyu a bayan ɓangare mata na makarantun firamare da ƙasa da firamare domin faɗaɗa cibiyar. An kuma kafa kwamitin kula da marayu, inda aka samar da tallafin karatu ga ɗalibai 16 da ke da karatu a jami'o'i daban-daban a Najeriya da ƙetare. Shugabannin Darul Hadith Salafiya sun bayyana matuƙar godiya ga Allah Subhanahu wata'ala bisa nasarori da aka samu a cikin shekaru 11 da suka gabata. Sun kuma yi addu'ar Allah ya ci gaba da kare cibiyar da duk masu ba da gudummawa domin ci gaban makarantar. Kazalika sun yi addu'ar Allah ya gafarta wa marigayi Sheikh Muhammad Auwal Albani tare da sanya shi cikin Aljannatul Firdausi. Sun jaddada cewa za su ci gaba da ƙoƙarin tabbatar da inganta harkokin ilimi, jin daɗin ɗalibai da ci gaban cibiyar gaba ɗaya. Sai dai kuma har yanzu dai wani cece kucin da yana ci gaba ne da ƙara tasowa, inda har yanzu dai al'umma da dama suke ci gaba da ƙara bayyana irin nasu ra'ayoyin, musamman ma dai akan wakafin da malamin ya yi. Sai dai kuma alhamdulillahi dai manya-manyan malamai sun fara shiga cikin maganar, inda dai aka samu sulhu tsakanin iyalan malam da kuma waɗanda suke kula da Darul Hadith ɗin, inda aka ba da taimakon wasu maƙudan kuɗaɗe da kuma yi musu nasiha da akan cewa tabbas bai kamata ta su fito kafafen sada zumunta suna irin wannan cece-kucen ba, domin hakan kamar cin fuska ne da kuma tonon asiri wato ga marigayi da kuma karan kan iyalan marigayin, wanda hakan kwata-kwata bai daɗi ba. Haka kuma zalika dai bayan irin wannan dabaruwa, shi ma dai shahararren malamin addinin Musulunci wato Sheikh Guruntum ya bayyana muhimmancin sulhu da juna kafin watan Ramadana. Shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum ya yi kira ga musulmi da su yi sulhu da juna kafin shigowar wannan watan Ramadana mai albarka. Malamin ya bayyana cewa duk wanda ke da husuma da wani musulmi to ya tabbata ya daidaita tsakaninsu, domin hakan yana da matuƙar muhimmanci wajen karɓar ibadar azumin.
Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum ya bayyana haka ne a cikin wani bidiyo da aka wallafa a shafinsa na Twitter wato X. Haka zalika Sheikh Guruntum ya jaddada muhimmancin ciyarwa a watan Ramadan, yana mai cewa hakan yana daga cikin manyan ayyukan lada da suke da daraja mai girma wajen Allah. A cikin wa'azinsa Sheikh Guruntum ya ce husuma da gaba suna hana karɓar azumi, wanda hakan zai iya tasiri ga azumin da mutum zai yi a watan Ramadana. Duk wanda ke da saɓani da wani musulmi ya tabbatar da cewa sun daidaita kafin shigowar Ramadan. Idan ka nemi sulhu kuma mutum ya ƙi, to kai ka sauke nauyin da ke kanka. Don haka mutane su je su yi sulhu, kada su sake su shigo wannan watan azumi suna gaba da juna, domin hakan tabbas zai iya ba da gagarumin matsala a cikin azumin mutane. Sheikh Yusuf Guruntum ya ce wajibi ne musulmi su rungumi juna da haƙuri, su guji husuma da rikici. Malamin ya ce kar mutum ya bari Ramadan ya kama yana gaba da wani musulmi, wannan yana hana karɓar ibada, wanda hakan zai yi hana samun albarkan watan. Ana ganin cewa sulhu da juna ba kawai yana taimakawa wajen samun lada ba ne, har ma yana ƙara ƙarfafa zumunci da kawar da husuma a cikin al'umma. Malamin ya koka da cewa wani lokaci ana iya samun gaba tsakanin 'yan uwa wanda ke shafar iyalansu, wanda hakan bai dace ba. Sheikh Guruntum ya bayyana cewa ciyarwa na da matuƙar muhimmanci a cikin watan Ramadana, kuma hakan yana daga cikin manyan ayyukan lada. Malamin ya ƙara da cewa da masu hali za su san irin ladan da ke cikin ciyarwa, da sun yi ƙoƙarin ba da sadaka da ciyar da mutane sosai a cikin wannan wata ta Ramadana mai albarka. Tabbas dai Sheikh Guruntum yana ƙara kira ga al'umma da su guje husuma, su guje yin gaba da junansu, domin kwata-kwata gaba ba ta da muhalli a cikin zukatan muminai, kuma kazalika ba ta da muhalli a turbar addinin musulunci da kuma koyarwar da fiyan halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yayi. Amma tabbas sulhu alkhairi ne, a rungume sulhu a zauna lafiya, hakan yana ƙara zumunci, kuma haka zalika akwai lada mai tarin yawa a yin sulhu da juna, a daina gaba, domin kwata-kwata gaba dai ba ta da kyau.